Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma mun zo muku da latest information, wato sabon labari game da Nigeria Youth Investment Fund, waɗanda aka fi sani da NYIF ɗin nan, wanda suke under NIRSAL, wato gaba ɗayansu under CBN ne suke. So kamar yadda muka samu labari satin baya da ya wuce, sun saki list na mutum 10,000. So wasu da yawa ba su ga sunansu ba, wasu kuma da yawa daman ba su yi applying ba ne. So yanzu haka sun sake buɗe portal ɗinsu ga waɗanda ba su yi applying ba. Tsohon watanni 8 da suka rufe, bayan mutane sun gama applying sai suka rufe portal ɗin nasu, wato aka gama applying, aka gama application. To yanzu haka mutanen da suke buƙata ne ina ga ba su kai ba, shine aka ƙara buɗe portal ɗin sabida mutane waɗanda ba su samu dama sun cike ba a baya su cike. Sannan waɗanda kuma ba su ga sunansu ba a list da aka saki wanda za a kira mutane a musu interview, a musu training, a interview, sannan a ba su tallafin da za a ba su. So nan ma wasu da yawa ba su ga sunansu ba. So da wanda bai ga sunansa ba da kuma wanda bai yi applying ba a na kwanaki, to yana da kyau idan mutum yana da buƙata sai mutum ya garzaya ya sauri ya shiga site ɗin nasu, sai ya shiga sai ya applying. Yawa, kamar da kuke gani, za mu ajiye muku link ɗin a description ɗinmu da comment na farko a wannan bidiyon. Don haka wanda yake da buƙata sai ya shiga da sai ya applying. Da zarar ka shiga ka taɓa link ɗin nan, zai kawo ka. Wannan shine fuskar site ɗin, kamar yadda kuke gani zai kawo ka nan. So ga guri nan a ƙasa inda aka rubuta apply here da kuma loan application da login. So shi wajen apply shine wanda idan mutum sabo ne zai shiga yayi, sai kuma wajen loan application inda mutum zai shiga ya ga loan ɗin nasa, ya ga status ɗin loan ɗinsa, sai kuma login inda mutum zai yi login ya shiga idan already daman ka riga ka yi register. So a wannan bidiyon namu mun yi shi ne saboda waɗanda ba su yi rijista ba, mu gaya musu su shiga su yi rijista saboda an sake buɗewa. Da zarar ka shigo nan kawai sai ka taɓa inda aka rubuta apply here ɗin nan, gashi nan shine wannan na farkon, wato mai yalan wannan ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun taɓa shi. Yawa, da ka taɓa shi zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan sai ka ɗan yi scrolling ƙasa, sai ka ja wayanka ƙasa. So ga yadda abin yake nan. Gashi nan ba shi da wani wahalar cikewa. Za ka sa full name ɗinka, za ka sa middle name ɗinka idan suna uku ne da kai, sannan sai ka sa last name. Idan kuma suna biyu ne da kai, kawai da ka sa first name a farko sai ka ƙyale na tsakiya, sai ka tafi na ƙarshe, sai ka sa last name ɗinka, wato surname. Kawai sai ka sa BVN ɗinka. To da ka sa BVN ɗinka kawai sai ka taɓa next, sai ya kawo ka ragowar inda za ka cike da number wayanka da Gmail ɗinka da address ɗinka da kuma date of birth. Date of birth ɗin ma na sawa tun da ka sa BVN ɗinka. So ba dai shi da yawa da mutum ya cike wannan form ɗin da za su kawo mai bayan ka tafi nan, shikenan kawai sai mutum ya yi applying, sai kuma a jira kamar yadda aka sani idan an yi applying ɗin abu za a jira email ko kuma message ta waya. So idan ka gama za su yi ma email ta message na waya ko kuma ta email ko su ma direct message, sai ka shiga sai ka ƙarasa cikewa inda za ka sa account number ɗinka da sauran information. So wannan shine ɗan bidiyon da muka ce bari mu muku a taƙaice mu sanar da mutane cewar NYIF, wato Nigeria Youth Investment Fund, sun sake buɗe portal ɗinsu ga waɗanda suke da sha'awa, sai a shiga a yi applying, sannan kuma a ci gaba da addu'a Allah ya sa a dace, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma idan mun ƙara samun wani labarin sai mu ƙara sanar da ku. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Isman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking sabida yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran 'yan uwa. Mun gode.